Wa alaikum salam rahmatullah.
Ya sunan malam?
Sunana Muktar Sani Abubakar.
Malam Muktar, dan siyasa ne kai ko ku kai ma mai kada ƙuri'a ne kamar kowa?
Ok, eh to, in an ce dan siyasa, kusan ai kowa yanzu dan siyasa ne, tunda kowa na da ra'ayi irin nasa.
Eh, in mutum ba shi da jam'iyya ba za a kira shi dan siyasa ba.
A to, in dai magana jam'iyya ne, ai in dai ba ai na ganin kai yan Najeriya duka baki ɗaya kowa na da ra'ayi.
To yanzu kai wace ce jam'iyyar ta?
A in dai zaɓe zani, zan zaɓi jam'iyyar APC ne.
APC.
Eh, jam'iyyar APC zan zaɓa.
Gashi an riga an yanke cewa yau Asabar ita ce ranar zaɓe.
Na'am.
Sai kuma cikin dare aka tashi da labarin cewa an ɗage zaɓe zuwa wani lokacin da ba a sanar ba tukuna.
Na'am.
Ya wannan labarin ya same ka?
Wato kana farko ni da labarin ya same ni, gaskiya ban ji daɗi ba. Wato na so a ce an kaɗa ƙuri'an nan a wannan ranar wadda muke ciki, ba dan kuma ba, dan irin abubuwan da ke gudana na ayyukan alkhairi su ci gaba da gudana a Najeriya. Wannan shine dalilin da ya sa na ji cewa ban ji daɗi ba da aka ɗaga. Ko da ke al'ada ce dama a zaɓe baka irin waɗannan wanda ke gabata a Najeriya, akan samu cewa akan ɗaga. Akwai lokacin da ma an yi ana ma cikin zaɓen aka ce a dakatar da zaɓen, kuma aka dawo aka ci gaba. So wannan ba zai zama abin mamaki ba a Najeriya dan a ce an samu ɗaga zaɓe a wannan lokacin, duk da zai abun ne zai zamo kamar zai maimaita tarihin baya a zaɓen da aka yi 2015, wanda an ɗaga kuma aka zo aka yi zaɓen, Allah ya ba jam'iyyar APC nasara. So wannan karan ma kila yin hakan mutane za su gane cewa Allah shine ke ba da mulki ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so. Za su gane cewa ɗaga zaɓe ko rashin ɗaga zaɓe ba zai hana Allah ya ba wanda ke da nasara ya samu nasara ba.
To kana ganin ɗage zaɓen yanzu zai yi wani tasiri ga sakamakon zaɓen in an yi shi a nan gaba?
Kwarai kuwa, zai yi tasiri a huska biyu. Huska ta farko dai, huska ta farko, duniya za ta gane cewa 'yan Najeriya idan sun zaɓi abin da suke da ra'ayi, kamar yadda duniya ta gane cewa jam'iyyar APC na da tarin jama'a, talakawa sun gamsu da wannan gwamnatin. To daga zaɓen, a yi zaɓen a sati mai zuwa, idan Allah ya ba da nasara aka ci zaɓe, duniya za ta gane cewa lallai talakawan Najeriya sun fara fahimtar, ko kuma mutanen Najeriya sun fara fahimtar me ake cewa dimokuraɗiyya, suna nan bisa inda suke. Kaga tasiri na farko kenan. Tasiri na biyu, mutane za su gane cewa a'a, daga zaɓen da aka yi a baya a shekarun da suka wuce, shi ma din zai gwada mutane cewa a'a, idan mutane ba su da ra'ayin abu, ko ina za a kai shi, za su bi abin su canza shi lokacin da suke so.
To har yanzu kana da kwarin gwiwa cewa jam'iyyar ka za ta iya yin nasara, duk da wasu na ganin cewa da yawa daga cikin mutane sun fusata, suna jin cewa ko da an sa wata sabuwar ranar ta zaɓe ba za su fito masu yi zaɓen?
Ba fusatar da mutane suka yi, in ba dai ni abin da ma nake gani a yanzu, talakawa a shirye suke ko gobe su a zo a ce a yi zaɓe. Ba ni ba talakawan da suka husata, sai dai rashin jin daɗi irin wanda ya samu a raina na ƙagara in ga na dangwala ƙuri'a, amma kuma abin bai samu ba a lokacin da na so. Da haka mutane ba su fusata ba.
To wani kira yanzu za ka yi ma 'yan uwanka 'yan Najeriya da waɗanda ke jam'iyyar ka da waɗanda ma ba jam'iyyar ka suke?
To abin kiran da zani wa 'yan uwana 'yan Najeriya shine su gane cewa jam'iyya ta jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda ta kawo alheri a cikin ƙasar nan. Ɗauki misali, in ka ɗauka tun daga ɓangaren lafiya da tattalin arzikin ƙasa da kuma noma da kiwo da aka koma a kansa. Idan ka ɗauka cewa yanzu misali a ƙaramar hukuma ta ko inda nake, a ƙauyen da nake, aƙalla mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da tallafi ga talaka wanda mutumin da da bai iya noma dami 10 ya dawo yana noma dami 20. Ya ba da zunzurutun kuɗi a shekara ɗaya kawai, ya ba da abin da ya kai darajar naira miliyan 76,790 ga talaka wanda bai iya zuwa ko'ina, bai san inda zai je samu wannan ba. Taimako ne fa daga Allah da ya kama da Muhammadu Buhari. Da haka ya za a yi, ni ina fata talakawan Najeriya su ƙara cijiya, su ƙara daurewa. Wannan bawan Allah gurin shi Najeriya ta samu zaman lafiya, tattalin arzikin ƙasa ya bukasa. Wannan shine kiran da nake so in yi wa 'yan uwana 'yan Najeriya.
Da fatan Allah Sarki ya ba mu nasara a zaɓen nan mai zuwa, kuma Allah ya sa ɗaga wannan ta zamo alheri gare mu baki ɗaya.